Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan kasaitacciyar shiri tamu Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku haɗaɗɗun labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu ci gaba da labarin Zawarci Na episode 5. Ai sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Zawarci Na episode 5. Haka take ta faman faɗi tashi wajen hidimar gida da kula da karatun mijinta da ya dawo kanta. Dalilin da ya sa har ta fara fita hayyacinta domin ba ta da lokacin kanta, ba ta da lokacin samun hutu. Kullum tana hanyar kasuwa yin cefane da siyo kayan sana'an ruwanta. Ko cikakken baccin da sababbin amare ke samu ba ta samu saboda masu siyan kayan ruwa. A haka har ta haifi ɗiyarta ta farko, Sultana. Nan fa wani sabon nauyi ya ƙara hawa kansu. Zuwa lokacin Abdallah ganin hidimar yana wa Maimuna yawa sosai ya sa ya koma shagon ɗinki saboda ya rage mata wasu abubuwan. Duk da haka kullum cikin yi mata alkawarin yadda zai inganta mata rayuwa da na yaranta yake, matuƙar Allah ya buɗa mashi. A cewar shi ita matar rufin asiri ce, matuƙar ya cutar da ita ya san Allah ba zai taɓa barin shi ba. Namiji kenan. Maimuna ta fara fuskantar ƙalubalen gidan aure ne lokacin da ta haihu ta biyu, inda ta ƙara haifar ɗiya mace. Nan fa mahaifiyar Abdallah ta saka ta a gaba akan haihuwar yara mata. Ita ba yara mata take so ba, ta fi son maza waɗanda za su tashi da sauri su kama wa mahaifinsu. Su magada suke so, ba taron yara mata ba. Tun abin baya tasiri a zuciyar Abdallah, yau da gobe shi ma tunanin haka ya shiga zuciyarsa. A tunanin shi, ɗiya mace, mijinta da ‘ya'yanta ne kawai za su more ta. Hakan ya sa ya fara ƙyamatar haihuwan yara mata har ya fito ya shaida wa Maimuna da bakinsa. A gaskiya haihuwa na uku namiji nake so. Kin gama haihuwan mata a cikin gidan nan. Wannan ai asarar ragon suna ne kike min, subhanallah. Menene amfanin haihuwan mata? Banda ƙarawa kai hidima a kan wacce muke cikinta. Ya ƙarasa magana yana jan dogon tsaki. Cike da zallar mamaki Maimuna ta kalle shi. Subhanallah Abdallah, da bakinka kake furta haka? Hakika ka bani mamaki, domin idan wani ya ce min za ka furta kalaman nan zan ƙaryata. Sai ka ce ba muminin musulmi ba? Menene aibin haihuwar yara mata? Bayan yara mata rahama ne, yara mata daraja ne da su. Kyauta ce wacce Allah yake bawa wanda ya so. Ka manta? Duk uban da ya aurar da yara mata guda uku ya kuma ba su tarbiyya mai kyau har suka kai mutuncinsu gidan mazajensu, yana da kyakkyawan gudummawa da Allah zai bashi. Allah zai ɗaga darajarsa ranar lahira. A dalilin hakan za a bashi aljanna. Ta furta tana ƙara rungume jijjirarta tsam a jikinta. Kuma da ba a haihuwan yara mata, ta ci gaba, da kai kanka ba a haife ka ba, da ni kaina ban zo duniya ba. Akan me yasa zaka bari shaiɗan ya dinga dasa maka irin wannan tunanin? Hanzarin katse ta yayi. Look, Maimuna, kada ki nemi ki kafirta ni. Na ga kaɗan kike jira ki kafirta ni ko kuma ki zage ni. Kada ki ƙara kira na jahili. Magana ce na faɗi, ra'ayina kada a ƙara haifan min yara mata a cikin gidan nan. Ya furta tare da barin wajen cikin masifa. Tun daga lokacin ya ƙara rikice mata gaba ɗaya, ya canza mata tamkar ba shi ba. Lokacin ya daɗe da gama makarantar shi har ya gama bautar ƙasa. Sai lokacin iyayen Maimuna suka fargar da shirman da Maimuna ta aikata. Sosai ran baba ya ɓaci a lokacin har sai da ya zame hannun shi a lamarinta. A cewan shi ilimi shine babban gatan da zai iya bata a duniya tun kafin ƙasa ta rufe shi. Tunda ta zaɓi soyayya, Da bin maganar mijinta har ta watsar da yarjejeniyar da aka yi tun kafin auren nasu? To, shi kenan, shi babu abin da zai ce. Da ƙyar mama ta yi nasarar shawo kan baba har ya haƙura, amma da sharaɗin zai sawo Maimuna aiki saboda ingancin rayuwanta ko a nan gaba bayan ran shi. Cikin ikon Allah, Abdallah ya samu babban aiki a ƙarƙashin federal government tare da albashin shi mai tsoka sosai. Tun daga lokacin abubuwa suka fara mata sauƙi ba laifi. Yana samun kuɗi kuma yana wa gidan shi. Abin da ya fi damunta shine yadda dangin mijinta suka fara sa ta a gaba ganin samun shi ya ƙaru. Hakan ya sa suka fara tunanin yana kashe mata kuɗi sosai ita da yaranta, wanda hakan ya ƙara mata baƙin jini sosai a cikin dangin nashi. Duk da hakan na damunta, amma ba ta da yadda za ta yi, haka take bin su saboda gudun abin da zai je ya dawo. Cikin ikon Allah, Baba ya daddage sai da ya sama mata aikin koyarwa a wata makarantar sakandare ta government, da ƙyar da neman alfarma ya samo mata, kamar abin arziki ta fara zuwa na wata 3. Ita kanta tana jin daɗin koyarwan, ko ba komai yana ɗauke mata kewa sosai. A lokacin Abdallah ya ce shi fa ya gaji, ba ta kula da shi yadda yake so. Shi ba ta da lokacinsa, ba ta da lokacin kula da yaransa. Kasancewar Sultana ta shiga makaranta da ƙaramin bebin take zuwa aiki. Ita kuma da take zuwa aiki da yaran ba ta da matsala da hakan. Kullum complaint ɗin shi na yau daban na gobe daban. Ganin aikin nata na neman shafan aurenta ya sa aikin ya fara fita kanta. Sai da ya san yadda ya yi ya hana ta aikin, inda ya mata barazanar ko dai ta zaɓi aikinta ko kuma ta zaɓi aurenta. Hakan nan tana ji tana gani, ta ɗauki aurenta da yaranta, ta saki aikin da mahaifinta ya sha wahalar nemo mata. Ta saki aikin a dare ɗaya domin samun farin cikin mijinta, domin samun farin cikin yaranta. Hakan ya sa ta sadaukar da nata farin cikin duk da tana son aikin nata. Ran baba ya ƙara ɓaci da ya ji haka, amma ya zai yi? Hakan ya zuba mata ido ita da mijin nata da ta fifita soyayyar shi, soyayyar Abdallah ta gama rufe mata ido. Bayan shekara 7 da aurensu ne ya siya gida a Malali GRA, gida mai matuƙar kyau, ya gyara musu sosai da kayan alatu na more rayuwa. A lokacin ta samu kwanciyar hankali sosai da natsuwa, musamman da ta samu makwabciya mai kirki kamar Hajara, wacce take yawan shigo mata yau da gobe tun ba ta sakin jikinta, har suka saba da Hajara suka zama ƙawaye sosai tamkar 'yan uwa. Ta ɗauki Hajara da ƙanwarta Zinatu kamar jininta. Gani yadda suke santa ita da yaranta, hakan ya sa abin hannunta bai taɓa rufe mata ido ba a kansu. Hidima take musu sosai, musamman Zinatu da take siya mata kayan kwalliya da abubuwan ƙyale-ƙyalen mata. Haihuwarta ta uku a gidan ta yi. Hajara ce ta raka ta asibiti saboda tsananin amintakarsu. Tun da Abdallah ya je asibiti aka ce mishi mace ta haifa, ya bar asibitin cikin ɓacin rai ba tare da ya tsaya sun taho tare ba. Bai ko tsaya ya biya kuɗin asibitin ba, Hajara ce ta ƙarasa duk wani abin da za a buƙata. Kasancewar Maimuna ta ba ta kuɗi ta riƙe saboda ko za a buƙaci wani abun. Suna shigowa babban falon gidan ya rufe Maimuna da faɗa tamkar zai rufe ta da duka akan baya son yara mata, shine ta ƙara haifo masa mace. Kuka Maimuna take yi sosai, ganin bata gama hucewa daga raɗaɗin azabar haihuwa ba, ko ruwa bata saka a bakinta ba, amma ƙiri-ƙiri Abdallah ya kalle ta ido cikin ido yake gaya mata baya ƙaunar abin da ta haifo masa, kasancewar mace ta haifa? Shin wai menene laifinta? Ita take ba da yara maza ne ko yaya yake so ta yi? Cikin kuka ta kalle shi yayin da ta karɓi jinjiran a hannun Hajara. Ni ina son su a haka tunda ba ni nake ba ma kaina ba. Duk wanda ya raina tsayuwar wata sai ya hau sama ya gyara ta. Ta furta tana barin wajen ta nufi ɗakinta tana kuka sosai. Hajara ce ta kalle shi tana faman bashi haƙuri. Kai haƙuri, mu mata sai haƙuri, ba kowa ke da fahimta ba. Ƙasa-ƙasa ta furta. Tunda baban Sultana, ka nace namiji kake so, wata matar fa ba ta da ƙwan haihuwan yara maza.
Ka ga mu zuri'armu ba mu cika haihuwar mata ba. Yara na biyar dukkansu maza ne. Alhamdulillah, shi ya sa mijina ke alfahari da ni a kullum. Ba laifinta ba ne, kai ne ba ka yi aure a tsatson da ake haifan maza ba. Ka yi haƙuri, tunda kullum tana gaya min baka da niyan ƙaro aure, haka za ka haƙura ta yi ta haifan maka yara mata, tunda a jininta yake. A jininta yake? Kina nufin ba za ta taɓa haifan min namijin da nake mafarki ba? Ya nanata cikin tashin hankali. Ganin yana shirin tsitsiye ta ya sa ta yi hanzari shiga ɗakin Maimuna. Ganin yadda fuskar shi ta nuna kaɗuwar kalaman nata, ba ta so ya tsaida ta da dogon bayani har Maimuna ta ji su. Green light daidai ta bashi, Allah sa ya gano, saboda ta daɗe tana burin haɗa zuri'a da shi, ganin yadda yake kashe ma gidan shi, yadda Maimuna take murza naira. Duk da Abdallah na cin zarafin Maimuna idan ya tashi wulaƙancin shi, amma who cares? Kuɗi su ne komai, su ne rayuwa. Tun daga lokacin kalaman Hajara suka tsaya tsam a cikin zuciyar shi, musamman inda ta ce haihuwan yara mata a jinin Maimuna yake. Shi kenan shi kuma ba zai taɓa ganin jininsa namiji ba, a haka zai dawwama cikin mata? Bai ƙara gaskata kalaman Hajara ba, sai da Maimuna ta ƙara haihuwar mace bayan shekara 2. Hakan ya matuƙar razana shi. Tun daga lokacin ya ɗauki aniyar baƙanta mata rai da musguna mata, kamar yadda take mishi. Banda ƙaton tumbin da ta ajiye da shapeless body da ta ajiye, bai ga abin da haihuwar mata ya amfana mata ba. Gaba ɗaya ta fitan masa a rai, ta fita ran shi, dan dai bai da yadda zai yi ne da ya rabu da ita. Yanzu yana sakinta duniya za ta saka mishi ido, a ce bai tashi sakinta ba sai da ya yi kuɗi. Hakan ya sa yake bin duk hanyar da ya san zai musguna mata. A ganin shi, ƙilan haka zai sa ta gaji don kanta har ta nemi saki da kanta. Idan azaba da tozarci da zagi da dukan da yake mata akan laifi kaɗan ya ishe ta, dole za ta sama wa kanta lafiya. Maimuna kuwa idan abin duniya ya mata yawa, gidan Hajara take shiga ta ci kuka son ranta. A lokacin Allah ya yi wa baba rasuwa, hidima ta yi wa mama yawa, ga tsufa, sai a lokacin ne take jin zafin maraicin nata. Ta tabbata da baba na da rai ko ba komai za ta samu gata da sanyi a wajen shi. Ko ta tunkari mama da maganar kullum cikin bata haƙuri take, maganar ta ɗaya, ki rufa mana asiri. Mu yanzu tun da babanku ya rasu, ke ce gatar mu. Kada ki kashe aurenki, ko ba komai Abdallah na taimaka mana. Ganin babu inda take samun sauƙi da sassauci sai wajen Hajara, ita ce ke ƙara kwantar mata da hankali, ita ce ke rungume ta, ta kuma bata baki, su yi kuka tare, daga ƙarshe ta lallashe ta da kalaman da za su ƙara mata ƙarfin gwiwa. Hajara ce mai bata kafaɗar kuka. Duk sanda Abdallah ya dake ta ko ya tozarta ta, hakan ya sa kaf duniya take ganin babu wanda yake santa da sanin darajanta tamkar Hajara. Ba wanda ya san zafinta kamar Hajara. Samun aminiya kamar Hajara zai mata wuya. Hakan ya sa ta riƙe ta da zuciya ɗaya, ta ba ta dukkan yardanta 100%. Ta fannin Hajara kuwa, tun sanda Abdallah ya fara cin zarafin Maimuna a wajenta wani babban dama ce. Dama ce da ke nuna ya gaji, ya gaji kuma yana gaf da rufe gwamnatin Maimuna. Hakan ya sa ta yi duk yadda ta yi ta fara cusa mishi Zinatu a rai. Cikin ruwan sanyi wajen aika Zinatu yini a gidan, musamman lokacin weekend da ta tabbatar yana gida. Zinatu za ta ɗauki wanka sosai tun safe, ta sa kaya masu matuƙar kyau da bayyana kyawawan surar jikinta. Haka za ta yi ta faman kaiwa da kawowa tana wuce shi a falo cikin ƙwarƙwasa da kyassa kamar yadda Hajara ta nuna mata. A kwana a tashi har ya fara jin tana burge shi, ko ba komai tana da jiki mai kyau ba kamar matar shi ba wacce ta zama tamkar buhun masara. Yanzu har ta kai ta kawo duk sanda bai ga Zinatu ba sai ya tambayi Maimuna, wai yau ina ƙawar taki take? Ke kaɗai kike girkin ne yau? Ko kaɗan Maimuna bata taɓa kawo komai a ranta ba duk sanda ya tambayi Zinatu. A kwana a tashi har soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Lokacin da yake gaya wa Maimuna zai auri Zinatu, Ya so ta tada hankalinta a kai har ya kai su ga yin tsiya, shi kuma sai ya fake ya samu hanyar da zai sake ta cikin ruwan sanyi. Ganin bai samu yadda yake so ba, ya canza shawaran barinta idan an kwana biyu da auren. Hakan ce ta kasance kuwa. Ranar da ya dawo ya samu Zinatu na kukan Maimuna ta dake ta da ƙaramin ciki. Gani yayi ya samu daman da ya daɗe yana nema. Shi ne ya samu ya saki Maimuna kai tsaye ba tare da ya wani bincike akan lamarin ba.
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can. Be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
Zawarci na episode 6. Kuka take yi ba kukan yadda yake dukanta ba, duk da tana jin zafin dukan sosai. Kuka sosai take yi, kukan yadda yake dukanta a dalilin sharrin kishiya. Kukan yadda bai tausaya mata ba, bare ya ragwanta mata a gaban idon yaranta ko don darajar yaranta. Ihu ta yi tare da tura ƙafarsa a kan ruwan cikinta. Miƙewa ta yi tana huci, tana hucin kuka. Wallahi Abdallah, ba abin da kake tunani ba ne, sharri ne. Ban dake ta ba wallahi, ta furta tana kuka sosai. Na gaji da ke Maimuna, na gaji da ke, kin ishe ni Maimuna, tamkar mayya, haka kika zama. Duk yadda nake baki signa akan kin gundure ni, kin ƙi ki gane. Ko da kin gane kin ƙi ki bar ni, kin zame min kaska Maimuna. Haba, na gaji wallahi. Abin ya fara kaiwa kina neman dambe da ni yau. Ni kike turewa? Ya furta yana nuna kanshi. Lalle wuyanki ya isa yanka. Wata rana ma dambe da ni zaki. Tunda har abin ya fara kai mu ga haka, ki tattara kayanki. Nan da minti 5 ki bar min gidana. Na sake ki, na sake ki, saki biyu. Ya ƙarasa maganar tashi cikin daka mata tsawa tare da ƙara ɗaga ƙafarsa da niyyar tokarinta. Caraf ya ji an kama mishi ƙafa, an riƙe gam cikin kuka sosai. Ga mamakin shi, Sultana ce ta riƙe mishi ƙafarsa ta dama, wacce yake niyyar sake dukan Maimuna da shi. Girgiza mishi kanta yarinyar take faman yi cikin muryar kuka. Daddy, ka yi haƙuri, ka bar mana mominmu don girman Allah Daddy. Ka bar momi ko don saboda mu, muna ƙaunar mominmu. Yarinyar ta ƙarasa maganarta cikin kuka tana girgiza mishi kanta. Cikin zafin rai ya ɗaga hannunsa yana shirin marin yarinyar. Hakan ya sa Maimuna ta yi hanzarin rungumo Sultana jikinta. Tana sakin kuka mai ciwo kamar za ta shiɗe. Mai da hannunsa ya yi cikin sanyin jiki ya furta. Shi ya sa kika yi ta jera min haihuwar yara mata ko? Shi ya sa, saboda ki hore su har su dinga tare miki faɗa kamar yadda suke yi yanzu ko? Ya furta a hankali. Maimuna kuwa tamkar ya tunzura ta, ta miƙe tana share ruwan hawayen da yake faman ambaliya a kan fuskarta. Cikin ƙarfin gwiwa tana jin wani ƙarfi a jikinta. Wannan karan ta kalle shi, babu tsoro ko fargaba a fuskarta, face zallan tsana, ƙiyayya da dana sani. Wato ka gama cin moriyar jikina, za ka yada ni ko? Ka ji kunya Abdallah, ka ji kunya. Don ka sake ni sai me? Sai me don ka sake ni? Ba hakan ke nufin rayuwata ta zo ƙarshe ba. Allah nake roƙo Ya shiga lamarina ya kuma saka min. Ina roƙon Allah ya saka min tozarcin da kai min. Baka tashi wulaƙanta ni ba sai da kaga ka samu duniya, Abdullah. Sai yanzu zaka mai da ni bazawara, Abdullah. Bayan duk faɗi tashin da muka yi ni da kai a shekarun baya. Ta furta with so much pain. Abdullah, duk abin da muka gina tare, Allah zai saka mu. Ta furta a daidai lokacin da suka ji sallaman Hajara. Me ke faruwa ne? Ihu duk ya cika unguwa? Ta furta tare da sauke idonta a kan Maimuna, wacce bakinta ke faman zuban jini. Subhanallah, ƙawata, me ya samu bakinki? Kin ga yadda fuskarki ta koma kuwa? Hajara ta ƙarasa cikin hanzari tana ƙoƙarin gogewa Maimuna jinin da ke kwance a gefen bakinta da hannunta. Cikin zafin nama, Maimuna ta buge hannun Hajara, wacce tun sanda aka yi auren ba ta ƙara bari sun haɗa ido ba sai yau. Munafuka, macuciya, mai cin amana cikin aminci. Hajara, na tsani ranan da na fara saninki a rayuwata. Na ɗauke ki tamkar ‘yar uwata, ke da ƙanwarki, na amince da ku, na ba ku yarda. Daga ƙarshe, sakamakon da na samu shine haɗa ƙanwarki da mijina. Hakan bai ishe ku ba, sai da kuka haɗa makircin da aka tsige ni a kan yarana. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, Hajara, ta furta tana girgiza kanta. Ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Yau Abdallah ya sake ni. Na bar Zinatu Abdallah. Bari na har abada. Hajara, da wa zan haɗa ku ban da Allah? Ta furta tana nuna su dukansu uku da ke tsaye a wurin. Suna kallonta da alama jikinsu ya mutu sosai, musamman Abdallah. Hajara kuwa kanta ta sa a ƙasa tana faman girgiza kai. Ko kaɗan ba za ta iya ɗago idanunta ta kalli fuskar Maimuna ba. Kuma mata ne, Maimuna ta ci gaba. Hajara, kin daɗe gidan mijinki, kin san daraja da kimar aure, kin san darajar yara, kin san kuma zafin rabuwa da su. Zinatu, ke ma za ki zama uwa nan ba da daɗewa ba. Allah ne kaɗai sarkin da zan kai ƙararku a kotun shi, kotun da ba a ba da cin hanci da rashawa, kotun da ake ƙwatar ma mai rauni hakkinsa, kotun da ake tsaida gaskiya da gaskiya, kuma iya gaskiya. Ta ƙarasa magananta tana barin wajen. Daidai lokacin shi ma Abdullah ya bar wajen cikin borin kunya. Ɗakinta ta shiga yayin da ta ɗauki ƙaton hijabinta, yaranta na faman binta suna kuka. Mommy, kada ki bar mu don Allah, Mommy, ki yi haƙuri, kar ki bar mu don girman Allah Mommy, ba za mu iya zama idan babu ke ba Mommy. Kalaman yaran ne suka sa ta dukawa. Ta rungumo su dukkansu a jikinta, kuka suke yi sosai tun bare Maimuna, wacce take ji da ma zuciyarta za ta buga yanzu ko za ta huta. Ko za ta huta da abin da take ji a cikin ranta. Da ƙyar ta yi jarumtar daina kuka, sannan ta fara rarrashin yaran. Sultana, ba zan bar ku ba, ina tare da ku, zan je in dawo ne. Kun ji yaran Mommy? Ta ƙarasa maganan tana share musu hawayensu yayin da ta ɗaga 'yar autarta Nana. Da ƙyar ta samu yaran suka barta ta miƙe. Tana shirin bedroom ɗinta, Abdallah ya faɗo tamkar an jefo shi. Yana faman haɗa shi sosai. Kada ki ɗaukan min kowane yaro, kada ki tafi min da yara. Ba na son yara na su tashi a unguwar matsiyata. Ya ƙarasa maganar yana miƙa mata hannun shi na hagu. Ba ni maƙullin motarki, tunda ba da ita kika zo ba. Girgiza kanta ta yi tana tuno Abdullahi ɗan gidan Malam Umar mai fata, ɗan talaka gaba da baya, shine yau yake mata gorin talauci. Lallai duniya na ɗauke da tarin abubuwan mamaki. Lallai duniya babbar makaranta ce. Miƙa mishi makullin motar da ke cikin yatsan hannunta ta yi saboda ganin alamar wani tashin hankalin yake so da ita, kuma ba zai samu ba. Takaicin da ta kwasa a iya zamanta da shi kaɗai ya ishe ta. Fita ta yi tana jin yaranta na faman kiranta suna kuka, babansu na riƙe su. Suna ta faman ihu suna roƙanta kada ta bar su. Daga ita sai handbag ɗin da ke hannunta mai ɗauke da wayarta da wasu kuɗin da take ajiyewa, sai takardun makarantarta wanda ba za ta taɓa tafiya ta bar su ba.
Tana ji tana gani ta bar gidan aurenta ba tare da ta waiwaye shi ba. Bakin titin unguwar tasu ta nufa, tana tafiya tana sharce ruwan hawaye. Keke Napep ta tsaida. "Badarawa za ka kai ni," ta furta a taƙaice bayan ta shiga cikin adaidaita sahun. Yayin da ta bi unguwar tasu da kallon ƙarshe, tana tuno abubuwan da suka faru a shekarun baya. Fitowa ta yi daga adaidaitan da ya kawo ta har ƙofan ƙaramin gidan nasu. Tun a ƙofan gidan yaran cikin gidan nasu suka miƙe da hanzari suka tarbe ta, kasancewa har yanzu iyayenta a gidan haya suke zama. "Oyoyo Anti Maimuna, oyoyo ga Anti Maimuna," yaran suka dinga furtawa har tsakar gidan. Babban gida ne irin manyan gidajen hayan nan mai ɗakuna da yawa. Mama ce a gefe tana kwashe shinkafa dafaduka wacce ta gama dafawa a matsayin abincin dare. Ƙirjinta ne ya yi mummunan bugawa. Nan da nan ta saki ludayin shinkafan tana tambayan yaran, "Ba dai antinku Maimuna ba?" Haɗa ido da ta yi da Maimuna, nan da nan ta saki salati. "La ilaha illallah," ta furta, saboda sanin ba lafiya ba ce ta kawo Maimuna gidan a wannan lokacin ba. Ba ta taɓa zuwa gida a lokacin nan ba. Matuƙar ba matsala suka samu da Abdallah ba. Ɗago kai mama ta yi, idanunta suka sauka a kan fuskar Maimuna, hakan ya sa ta miƙe cikin hanzari tana kiran ‘yar autarta. "Auta, maza kwashe min abincin nan ki kai ciki," ta furta tana amsa gaisuwan da Maimuna ke mata cikin sanyin jiki, ganin yadda matan gidan ke bin fuskar Maimuna wacce ta fara kumbura, gefen bakinta jini na kwance, hakan ya sa kowa ke binta da kallo, babu kuma halin tambaya. Cikin sanyin jiki, Maimuna ta ja ƙafarta wacce take ji ta mata nauyi sosai ta nufi ɗakin mama, yayin da mama ke binta a baya. "Ya na ganki a haka? Me ya faru? Maimuna, ba dai yaji kika yi ba a wannan shekarun naki, ke da zaki maƙannan bayan ki faɗa a kan yaji? Me zan gani haka ni ɗiyar Katsinawa?" Mama ta ja dogon salati tana duba yadda fuskar Maimuna ta canza kamanni tamkar ba tata ba. Gani yadda hankalin mama ya tashi tun bata san dalilin dawowanta gidan ba ya sa Maimuna fashewa da matsanancin kuka. Mama na faman jero mata tarin tambayoyi. "Mama, Mama, Abdallah ya sake ni mama. Abdallah ya shura komai, duk sadaukar wanda na yi mai. Ya watsar, ya watsar, ya ce min na zama uwar mata, ya ce min na zama shapeless, ya ce min baya so na, ya zaɓi Zinatu wacce na ɗauka kamar ƙanwata. Ya sake ni a yau bayan ya nakaɗa min dukan mutuwa a gaban yarana. Ga dukkan alama ya min targaɗe a yatsata mama, wayyo mama ya sake ni," ta furta tana girgiza kanta cikin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mama ta furta tana dukawa a wajen, hannunta duka biyun a saman kanta. "Na shiga uku, amma yaron nan ya gama da mu, ya cuce mu. Ya rasa lokacin da zai sake ki sai da shekaru suka ja miki? Maimuna, sai da kika kaso auren nan naki a kan baƙin kishinki, duk yadda nake baki haƙuri da baki, sai da kika turɓuke igiyoyin aurenki a wannan shekarun naki. Menene haƙuri ya bari? Mu ba gashi muna zaune a gidan mazajen namu ba, har bayan mutuwansu. Me yasa mu ba mu gudu ba? Me yasa mu ba mu kashe auren namu ba? Mu kanmu haƙurin muka yi. To shikenan, sai ki zo ki shimfiɗa katifa, ki zauna ki zaman zawarci, ki ji idan zawarcin daɗi gare shi. Matan gida kuma sun samu abin magana." Mama ta sake ajiyar zuciya, alamar ranta ya ɓaci sosai. Maimuna kuwa ɗago jiƙaƙƙun idanuwanta ta yi ta sauke su akan mama cikin mamakin kalaman mama. "Mama, me yasa babu wanda ya damu da farin ciki na?" "Baki tambayi sanadi ba mama. Baki tambayi sanadin da ya sa ya min dukan nan ba. Baki tambayi dalilin sakin ba. Damuwarki shine sakin da aka yi. Wallahi mama, ji nake dama zuciyata ta buga in huta. Babu wanda ya damu da farin ciki na. Mama, me na yi don Allah? Me yasa ba a ganin laifin mazan? Me yasa mama?" Ta ƙarasa maganar cikin kuka sosai. Duk da jikin mama ya sanyi sosai, amma a hakan laifin Maimuna ta gani. Mama ta ce, To yanzu da kike ta nanata min ya da keki, rama miki kike so in yi kome? Gara ki share hawayenki tunda mai afkuwa ya riga ya afku. Allah zai saka miki insha Allah, zai haɗu da daidai shi baƙin munafiki. Wani me yasa mazan yanzu dukkansu halinsu ɗaya ne? Wannan zamanin auren ma ya zama a sha ruwan tsuntsaye. Ba a ɗauki aure a bakin komai ba, ba a ɗauki aure da daraja ba. Mama ta furta tana neman inda za ta huce takaicinta da baƙin cikin da ke cinta a can ƙasan ranta. Tun daga ranar Maimuna ta shiga babin wani sabon rayuwa, rayuwar da ba ta fatan ko maƙiyanta ya yi. Sai a lokacin ta tabbatar ta kuma gaskatawa cewa zawarci sabuwar makaranta ne mai zaman kanshi. Bayan mutuwan aurenta da sati ɗaya, mama ta dage akan ba za ta ƙara kwana mata a falo ba, a cewanta za ta kashe mata kujeran falonta. Mama, ina kike so in dinga kwana idan ban kwana a nan ba? Maimuna ta tambayi mama. Mama ko a shirye take da ansa mata. A wani ɗaki kike kwana kafin ki aure? Amma mama, yanzu ba kaji kike kiwo a ciki ba? Oho, ke dai kika sani, ki je ki nema musu wani wajen. Amma maganan kwana min a falo gaskiya ba zan yadda ba. Mama ta furta, fuskarta babu alamar sassauci. Haka nan tana ji tana gani, Maimuna ta cire kuɗi ta siyo makajin babban keji, ta gyara ɗakin tas, ta siya ƙaramin katifa ta jefa ta koma wannan ɗakin. Tun daga ranar ta koma ɗakin da zama, a nan take yin komai. Duk wani hidiman ɗakin su ita take ɗaukar nauyin har yanzu kamar yadda take yi tun a baya, da haka suka cinye duk kuɗin da ta zo da shi. Tun daga lokacin a kwana a tashi sai ga mama ta fara mitan ta gaji da ɗaukan hidimarta. Da wanne za ta ji, da na ƙannanta ko da nata? A hankali Maimuna ta fara fita hayyacinta, ganin sabulun wanka da wanki ma yana neman ya gagare ta. Hakan nan ta ɗauki takardun diploma ɗinta domin neman aiki, ganin zamanta haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ranar safiyar Mande ta tashi da niyyar neman aiki ko za ta dace. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa yayin da ta yafa babban mayafi a saman kayan nata. Duk da ba wani kwalliya ta yi ba, kasancewa ta rame sosai yanzu saboda tunani da rashin kwanciyar hankali da take ciki ya sa ta yi kyau sosai. Mama, zan fita, zan zaga in ga ko Allah zai sa in samu aiki. Eto, hakan ya yi daidai, in ji mama. Abin da malam ya guje miki kenan, in ji mama. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ba zai ga wannan baƙin cikin ba. Sai kin dawo, Allah ya bada sa'a. Kai tsaye wani babban ma'aikata ta nufa mai zaman kanshi, bakinta ɗauke da addu'a, hannunta riƙe da takardar neman aiki wato CV ɗinta. Bata sha wahalar ganin manaja ɗin ba. Ina kwana ranka shi daɗe, ta furta cikin girmamawa. Babban mutum ne mai yawan shekaru. Tun shigowarta ya kafe ta da ido, tamkar zai lashe ta. Barka ka dai hajiya, bismillah, zauna mana, ya nuna mata kujerar da ke fuskantar shi. Zama ta yi tare da gabatar mishi da abin da ya kawo ta. Ya yi gyaran murya yayin da ya jefo mata tambayar farko wacce take ci masa tuwo a ƙwarya. Kina da aure? A'a, ban da aure, ta amsa, tare da tunanin abin da ya haɗa ɗaukar ta aiki da sanin tana da aure ko babu. Murmushi ya yi tare da lashe labbansa. Haba, ni ko in ce, amma dai daga ganin kin taɓa aure ko? Gyaɗa mishi kanta ta yi tana sadda kanta ƙasa, a ranta kuwa addu'a take Allah ya sa ta samu aikin, ganin wajen babban wuri ne kuma karatun da ta yi za ta iya aiki a ko'ina kasancewar business admin ta karanta. Alhamdulillahi, ashe sakin wawa ce ke, lallai wannan ko wani sakare ne ya irin wannan wawan sakin. Ina taya ki murna, kin samu aiki hajiya, mai kyau kuma. Ya ƙarasa maganan yana kashe mata ido. Alhamdulillahi, na gode, na gode sosai, Allah ya ƙara girma, na gode. To yaushe zan fara aikin? Maimuna ta furta. Ko yanzu za ki iya farawa idan kin shirya kuma kin haura babban matakin fara aikin naki, ya furta yana miƙewa tsaye. Mataki kuma? Maimuna ta tambaya.
Mataki? Wani irin mataki? Ta furta tana bin shi da kallo domin gano inda maganar tashi ta dosa. Ke Maimuna, na duba takardunki sun yi kyau sosai, amma rayuwar nan da zamanin nan ba takardu ba ne abin da mutum ya fi buƙata ba. A'a, mutum na neman sadaukarwa. Idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Ki taimake ni in taimake ki. Ke ba yarinya ba ce, na san kin gane abin da nake nufi. Ya furta yana ƙoƙarin zuwa kusa da ita. Amfanin connection kenan. Ke kuma baki zo ta hanyar connection ba. Kar ki damu, kina da babban connection tunda kina da ƙayatacciyar sura mai jan hankalin duk wani cikakken namiji. Subhanallah.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
You've got the recipe.
Jama'a, mun zo ƙarshen episode 6. Yaya Maimuna za ta ƙarasa da wannan babban manajan? Sai ku biyo mu episode na gaba, wato episode 7, inda za mu ci gaba da kawo muku labarin zawarci na. Har ila yau, ni ce taku Asma Gambo a wannan fage tamu Voice It with Asma. Ku huta lafiya.